Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, kamar yadda na yi analysis na BTC ɗazu na tura, so bari mu ce BTC, BTC. To, sai mu ce BTC. To wannan chart ɗin Bitcoin ne. Wannan shine chart ɗin Bitcoin, kamar yadda muke gani haka. Bari in juya wayana saboda yadda mu ji daɗin ganin shi da kyau. So idan muka duba wannan chart ɗin, 4 hour time frame ne kamar haka da kuke gani, 4 hour time frame ne. To za mu mayar da shi daily time frame. Gashi nan daily time frame kamar haka, wannan kenan. Za mu mayar da shi, sorry, ya dawo weekly time frame. Kuma daily muke son ya zo tukunna, daily time frame. So idan muka duba wannan daily time frame kamar haka, idan muka ɗan janyo, idan muka ɗan duba da wannan wuraren, muna da kusan wannan support zone ne, support zone. To bari mu sa mai horizontal line ɗinmu a daidai wannan wuri, mu sa mai support a wurin. Mun samu support a wannan wurin kamar yadda muke tunani, mun samu strong support, strong support ne wannan area. To za mu yi zooming ɗin wannan ɗinmu, chart ɗinmu. Let's say mu ce to mun gama da wannan support ɗin, sai mu ɗauko mu ce bari mu ja trend line ɗinmu. Trend line, daga ina za mu ɗauki trend line ɗinmu? To trend line za mu fara shi daga nan ne, ƙarshen inda ya fara tafiya saman shi, inda ya gama zuwa ƙasa, kamar daga nan da ya gama zuwa ƙasan shi zuwa nan. To daga nan za mu ja trend line. Kamar yadda na yi bayani akan market ba zai tafi uptrend haka ba, dole sai dai ya tafi haka, ya dawo, ya tafi, ya dawo, ya tafi. To idan ka tashi daga nan ɗin nan za ka ɗauki trend line ɗinka. In ka duba za ka ga duk inda market ɗin zai dawo zai taɓa trend line ɗin ne. In ya koma sama, to dole zai zo ya taɓa trend line ɗin ne kafin ya ci gaba da tafiya sama. Wannan kenan. To sai mu ce bari mu ɗauki trend line ɗinmu daga nan. Let's say mu ce trend line gashi nan, sai mu ce bari mu ɗauke shi daga nan. Mun samu, let's say bari mu zoom out ɗin shi, zoom in, bari mu gyara shi daidai nan. Nan wannan wurin ya hau, candle ɗin su hau kan trend line ɗin. To bari mu ce bari mu gyara shi haka. Candle ɗin muna son su hau kan trend line kamar yadda suka hau yanzu haka, sun riga sun hau. To duba da sun riga sun hau, mun ja mai trend line, mun samu first touch a nan, mun samu second da third touch a nan, kusan touch uku ne a wuraren. To me muke expecting? Wannan market ɗin ya zo ya yi touching ɗin wannan trend line ɗin kafin ya koma ya bindiga ya sama. Technique kenan. To sai mu ce kuma me wani abu muke nema a nan wanda zai tabbatar mana da idan ya zo wannan wuraren zai juya sama? Sai mu ce bari mu je mu nemo horizontal line kamar haka, sai mu sa shi a nan. Sai mu ce to market ɗin ya zo ya yi breaking ɗin support. Muna da horizontal line a nan wuraren, Idan muka duba, za mu ga muna da nan, muna da support a nan, muna da support a nan, har da fake breakout, muna da resistance a nan wuraren level ɗin nan. To market ɗin yana son ya zo ya respecting ɗin wannan trend line ɗin da kuma wannan horizontal line ɗin, ma'ana wannan support line ɗin. A nan zai zo ya creating ɗin, kamar yadda muka ce muna da L, muna da lower high a nan, higher low kai, sorry, muna da low, muna da higher high, muna da higher low, muna da higher high, muna zai zo ya creating ɗin higher low. In ya zo nan lokacin ya yi creating ɗin higher low, zai juya ya ci gaba da tafiyan shi sama. Wannan kenan. Afuwan, wannan apps ɗin nawa babu Fibonacci retracement da na nuna muku wani yanda za ku duba inda market zai yi retracement a Fibonacci kenan strategies. To wannan kenan, kamar yadda muke gani a haka. Yanzu muna expecting ɗin wannan market ɗin ya zo wannan level ɗin, kafin ya juya ya ce zai fara tafiya sama. Anything can happen. Wannan kenan. To kamar yadda na tura na mana analysis na mana, na tunanin mana ɗazu akwai wani wannan ɗina. Kamar mana, let's say za mu koma 4 hour time frame shi, saboda chart ɗin shi bai da yawa, candlestick. To na mana, kamar yadda na yi bayani akan technique na let's say bari kawai in yi shi immediately saboda na ga time ɗin yana. Let's say bari ja shi daga nan zuwa nan. Abin da nake son a gane shine mun samu touch a nan first, muna da second touch a nan, muna da third touch a nan wuraren. Me muke expecting ɗin wannan market ɗin? Ya zo ya taɓa nan kafin ya juya ya ci gaba da tafiyan shi sama. To daga nan menene zai yi ma nuni da cewa zai zo ya taɓa nan? Sai ka sake ja mai wani trend line ɗin naka. Let's say from here, let's say daga nan, saboda in ka ce za ka ja shi daga nan ba zai yi ba, sai ka ja shi daga nan kamar haka. Sorry. Kamar haka. A nan wuraren mun samu first touch, mun samu second, mun samu third a nan. To muna expecting ya zo ya taɓa wannan ɗin nan, kamar da ya gangaro nan wuraren ya fara tafiya sama. Na ce na sa wani aboki na ya siye shi, yi buying ɗin mana, yi buying ɗin shi, na nuna mai da kwai inda zai kai kafin dan mana zai dawo ƙasa kafin ya ci gaba da tafiya sama. Sai let's say yanzu yana 4 hour time frame, sai ka ce to bari ka dawo da shi 1 hour time frame mu gani. 1 hour time frame, mun dawo da shi 1 hour time frame. Da na ce mai zai dawo ƙasa, menene ya tabbatar min da zai dawo ƙasa? Sai na lokacin ina tunanin market ɗin yana wannan wuraren, bai fara komawa saman nan ba. Sai na ja trend line ɗina, analysis ɗina, trend line ɗina daga nan. Na ja trend line ɗina daga nan. Lokacin market ɗin yana nan, yana wannan candle ɗin, na ce mai da na ja trend line ɗin, sai na ce in dai ya zo ya taɓa wannan trend line ɗin, ya siyar da ya yi selling ɗin market ɗin ya fita gaba ɗaya. To.
To, gashi nan yanda market ɗin ya zo, yana zuwa, gashi nan ya je wurin, yanzu yana kan ƙoƙarin ya dawo ƙasa ne yanzu. Me yasa zai dawo ƙasa? Wannan karatu ne mai tsawo, saboda muna da wannan a nan, muna da resistance a nan, ya je ya yi nan, muna da higher low, lower high LH, muna kuma muna da LL, lower low. Nan muna da lower high LH, nan muna da lower low. Nan ya zo ya creating ɗin lower high ne, sannan zai zo. Idan dama target ɗinmu, market ɗin zai dawo ƙasa zuwa nan wuraren kafin ya ce zai ci gaba da tafiya sama. Ina fatan ana fahimta. Wannan mana kenan. Amma duk in dai market ɗin nan ya zo yi breaking ɗin, in dai wannan chart ɗin ya zo yi breaking ɗin wannan trend line ɗin haka, to sai ka jira shi zai dawo ya retest haka. In ya dawo ya retest, sannan zai faci gaba da tafiyan shi sama. Wannan kaɗan daga cikin analysis na mana kenan. Afwan, saboda bidiyon kar ya tsawo, na ga zan yanke shi anan. Mun haƙuri.